Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Fabrairu na wannan shekara ta 2026. Shirin da za mu soma da tabbatar muku da cewa ministan kiwon lafiya, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya kammala ziyarar aikin da ya kai a cikin jihar Diffa. Ziyarar aikin da ta ba shi damar aza tubali na farko na ginin babban asibitin Gurti, sannan kuma ya samu damar yin ziyarce-ziyarce daga wannan asibiti zuwa waccan domin tattaunawa da su kansu ma'aikatan, ya ji koke-kokensu da zummar sama musu hanyoyin warware ire-iren waɗannan matsaloli. Ga ƙarin bayanin da shi kanshi ministan ya yi wa wakilin mu Abdulrahman Bukari a can Difa dangane da wannan ziyara.
Mun tsaya Centre de Santé CSI na Kilakam. A wannan wurin mun samu mun kawo musu ambulance. Kun sani ambulance ɗinsu accident ta yi ta lalace, ya zamanto ɗaukan marasa lahiya a kai su inda ya kamata a yi musu magani ya zan abin ya kawo wahala. Shi yasa da iko Allah muka kawo musu sabon ambulance don saboda a ceci rayuwa. Bayan haka nan mun samu mun iso a cikin garin Difa. A cikin garin Difa mun kawo ambulance biyu, ambulance biyu na SAMU. Kun san waɗannan ambulance na SAMU su kuma a cikin gari, kamar duk wanda bai da lahiya, in dai yana son agaji, yana iya ya kirai numéro. Akwai wani numéro na 15 15 da kake iya ka kiraya in akwai wani matsala ta rashin lahiya. Insha Allah ambulance ɗin nan za ta kai agaji don saboda a kai marasa lahiya gidan likita. Ko da wane lokaci, ko da dare ko da rana, ambulance ɗin nan biyu za su aiki kamar yadda ya kamata. Ban da shi kuma mun aza birgi na farko na gina direction régionale, babban ma'aikata daga kula da lahiyar al'umma na cikin garin Difa. Mun aza birgi na farko don saboda a yi wannan ginan ya zamanto ma'aikata masu kula da lafiyar al'umma na wannan jiha ya zamanto suna aiki, sun samu wuri da suka zamna su yi aiki yadda ya kamata. Mun ci gaba mun ta yi hôpital da aka ce ma CHR. Mun ta yi can. Dalilin zuwanmu shine har yau a aza birgi na farko don saboda a yi a gina wuri da za a sa scanner, wata na'ura ce da ya zamanto na'ura ce ta zamani, kamar wanda bai da lahiya in an kasa shi cikin wannan na'urar za ta nuna ta ce wannan ne rashin lahiyan shi. Don insha Allah in an samu an ka gina inda za a sa shi, to lalle za a kawo wannan na'urar don saboda jama'a su yi amfani da wannan abu da aka ce ma scanner. Kun san da rishin scanner ɗin nan gasa sai an ɗauki marasa lahiya an kai shi Zinder ko kuma a ɗauke shi a kai shi ƙasar waje kamar su Chad, N'Djamena. Mun tai N'Gourti. N'Gourti abin da ya kai mu shine a can ɗin ma mu aza birgi na farko na gina abun da aka ce ma gidan likita da aka ce ma hôpital de district. Hôpital de district ɗin na hôpital na da ya zamanto in an gina shi, to in kamar mace ya zamanto tana da matsalar aihuwa, ana iya ai mata fashi na wurin don saboda samu lahiya. Yaro ƙarami wanda bai da lahiya ana iya kula da shi. Yaro wanda an ka aiho da ya zamanto yana da matsalar lahiya ana iya kula da shi. Mun yi ziyara kamar gidan likitan CSI ɗin, mun gani yadda ake gudanar da ayyuka. Lalle mun gani suna aiki sosai, suna nasu bakin ƙoƙari. Shi yasa muka kawo musu gaisuwa kuma muka ce musu to lalle aikin da suke nan suna yi, su ci gaba da ƙoƙarin da suke nan suna yi. Mun sani da akwai matsaloli kamar rishin mutane da ba su isa ba na likita. To insha Allah gwamnati bai zamna ba. Muna nan muna ganin yaya ne za mu yi don saboda duk inda ya zamanto akwai gidan likita da babu masu aiki, to insha Allah za mu gani zuwa gaba. CSI da aka ce ma urbain kenan, CSI na cikin gari. Mun gani yadda suke nan suna aiki, mun gani matsalolinsu, su ma suna nan suna aiki da ya kamata. Akwai ƴan matsaloli, sauran mun ciyo kansu nan take. Sauran kuma sai in mun koma Yamai mu gani yaya ne za mu yi mu ciyo kan sauran matsalolin da suka kwatanta mana. Ko mun gani nan hôpital de district ɗin, mun shiga har cikin bloc mun shiga don mu gani yaya ne ake nan ana kula da lafiyar al'umma, kamar wanda ya zamanto sai an mishi fashi.
Kayan da akwai sun isa, komi ya cika, don saboda in an yi buƙatan a yi mutum washi a yi mishi, kayan sun cika. Lalle mun gani kaya sosai, akwai kayan aiki sosai a cikin bloc ɗin nan. To lalle abin da muka gani da Gingimin da N'Gourti, to lalle mun ji daɗin, mun yi murna da yadda likitoci suke nan suna aiki. Lalle suna nan suna aiki yadda ya kamata, suna nasu bakin ƙoƙari. Sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri da abubuwan da suke nan suna yi, kuma Allah ya ba mu sa'a don saboda mu samu gurin da anka sa gaba ya zamanto wannan an same shi. To bayan mun ƙare da Gingimi, muka sauko nan a cikin garin Difa. Na ɗaya mun kai ziyara wuri da ake ce ma Centre Santé Mère Enfant, CSME. Abin da ya kai mu can shine, kun san akwai wata gina da ake yi, bloc opératoire, bloc opératoire wajen su uku ake nan ana ginawa. Kuma mun gani akwai wani babban gida da ake nan ana yi don saboda abin da ake ce ma hospitalisation kenan, kamar wanda bai da lahiya ya zamanto akwai inda za a aza mishi gado da ya kwanta a yi mishi magani. To lalle ayyukan da muka gani an ci gaba sosai, sun yi nisa. To banda haka nan kuma mun tai mun gani wani wuri da ake nan ana wasu gina. Gina da ake nan ana yi shine a kawo wani inji, wani inji da ya zamanto shine ke kula da duk kamar salte da ya zamanto ta likita ce. In an ƙare wannan abun, to duk salten da akwai bai kai sai an turbuɗe shi ba. Tunda mun ce yanzu ba a turbuɗe salte in dai na likita ne, ba a turbuɗe shi, sai dai a ƙone shi. Bayan bloc opératoire da ake nan ana yi, bayan hospitalisation da ake nan ana yi, bayan plateforme ta incinérateur da muka tai muka zagaya muka gani wannan wurin CSME, Centre Santé Mère Enfant wannan. To lalle ne waɗannan ayyukan suna nan suna tafiya kamar yadda muke buƙata. Bayan mun ƙare da wannan kuma mun tafi mun kai ziyara wurin école da ake ce ma NSP, inda ake ba likitoci horo. To lalle mun tai mun gani wurin yadda ayyukan suke ake nan ana gudanar da su. To akwai ƴan matsaloli wannan wurin, dan yadda aikin yake nan yana tahiya ba mu ji daɗin shi ba. Entrepreneur da anka ba marché don su yi wannan aikin, a kira su, a zamnar da su, a yi magana da su. Tunda su sun ce suna iya, kuma sun amshi waɗannan kuɗin da aka ce ma 30% an ba su. To ai bai kamata su kwanta ba su bar chantier gashi nan kamar chancien da an kamance. To bayan mun ƙare wannan kuma na tattauna da duka likitoci, manyan likitoci na cikin jihar Difa, mun yi zance da su don saboda mu ja hankalinsu, mu ja hankalinsu zuwa ga kula da lafiyar al'umma, a yi aiki fi sabilillahi, kuma a yi tsoron Allah in ana aiki. Mun ja hankalinsu kuma sun gane. To har wa yau dai mun kai ziyara, da ziyara ba nan Difa ba kawai, ko can Nguti. Mun tattauna da kamar chef de groupement na tribu tribu, kuma nan ga mun kai ziyara wajen mai girma wannan honorable chef de canton na Komadugu. Mun tai mun gaishe. Abin da ya sa muka ga waɗannan sarakuna don saboda mu kawo musu gaisuwa ta shugaban ƙasa, kuma don saboda mu kawo musu kuma godiya bisa ga duk ƙoƙarin da suke nan suna yi bisa ga harkar kula da lafiyar al'umma. Tunda duk abin da ake so a yi sai sun kama. To lalle mun yi zance da su, sun ba mu goyon baya bisa ga duk ayyukan da muke nan muna yi, bisa ga ginonin da za a yi. Muna da buƙatar addu'ansu, tunda komai sai an gama da addu'a. Insha Allah in sun taimaka muna, duka waɗannan abubuwan da muke son mu yi, insha Allah da ikon Allah za a samu a yi su don saboda al'umma su samu su ci amfanin waɗannan ayyukan da za a yi insha Allah nan da ƴan watanni kaɗan. Ba zan ƙare ba sai na kawo godiyata da duk waɗanda a tare da ni game da tarbon da an kai muna. Lalle duk inda muka tai jama'a sun yi na'am da ni da duka délégation ɗita. Cikin dai farin ciki, kun gani a cikin wannan a wajen chef de canton na Komadugu a fada shi, taimakon da an ka bani. Kuma na ji daɗi sun ce a Ba'are ne ya zo ya gane mu, ya zo ya kawo mana ziyara. To alhamdulillah, kun gani an shiga cikin abin ga harkar kaka da jika.
Kowa ya gane juna a cikin ni'ima. Alhamdulillah, wannan abu shine ke kawo haɗin kai ga 'yan ƙasa. Muna gode musu, kuma har wa yau muna gode ma duka jama'a Difa da kewaye. Duk inda muka tai, jama'a sun yi mana na'am, sun yi mana kyawu tabaro wanda ya kamata. Muna gode musu, muna gode ma gouverneur da ya tanye mu wannan ziyara. Muna gode ma Force de Défense et de Sécurité, FDS, wannan masu tsaro su kuma da suka taimaka mana. Muna gode musu, muna gode muku ku kuma journaliste. Duk inda mun kashe kun bi mu, da sai dai mu ce abin da kun ka yi, Allah ya saka muku da alheri. Mun gode muku.
To, daga Difa mu dawo nan birnin Yamai, inda a ci gaba da ba hukumomin koli na ƙasar nan haɗin kai da goyon baya da al'umma ƙasar nan ke yi biyo bayan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai a filin jirgin saman Yamai a kwanakin baya. To, a ranar yau ɗaliban jami'ar Abdou Moumouni ne na nan birnin Yamai suka fito suka shirya wani babban taro a zauren Palais des Sports da ke nan birnin Yamai ɗin. Ɗaliban sun yi amfani da wannan dama domin su ma jaddada goyon bayan su ga hukumomin, musamman shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani, game da ayyuka na alheri da ya ƙudurci domin ceto ƙasar nan daga mawuyacin halin ta shiga. Ɗaya daga cikin manya-manyan magabatan da suka halarci wannan taro na ɗaliban, cewa da Honorable Halim Mamman, ta yi ƙarin bayani inda musamman ta jaddada goyon bayanta ko goyon bayan hukumomi ga su waɗannan ɗalibai sakamakon wannan taron gangami da suka shirya.
Mun yi godiya ƙwarai fiye da yadda kuke tunani. Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya biya ku, Allah ya ba ku abin da kuke nema. Wannan ya nuna ko yau muka mutu, ko yau aka kashe mu, kenan akwai wanda za su ɗauki relève, akwai wanda za su yi sadaukar da rayuwansu saboda jamhuriyar Niger. Ku sani wannan kokowa da ake yi da jagororinmu, magabatanmu suke yi, ba don kowa ba ne suke yi, don ku ne suke yin shi, saboda ku ne matasa, ku ne futur yake gabanku, ku ne kuke iya taimako, kuke kawo gudunmuwanku da ƙoƙarinku don saboda jamhuriyar Nijar ta ci gaba. Sanin kowa ne, ranar Laraba da dare wayan Alhamishi wasu 'yan ta'adda suka kawo mana hari. To, kahin harin na dama shugabanmu mai hangen nesa ya nemi cewa a tashi a yi mobilisation générale don kowa da kowa ya kawo gudunmuwan shi da goyon bayan shi saboda ceton ƙasanmu. Saboda ba mu da wani wuri inda za mu tahi wanda ya yi jamhuriyar Nijar. Babu inda za mu iya gudu, babu inda za mu iya tahiya. Kenan ƙasar nan tamu ce, kenan dole mu tashi mu tsare ta, mu kare, kuma mu yi dukkan jan ƙoƙarin da za mu kawo don mu sadaukar da rayuwar 'yan ƙasanmu da ita kuma ƙasar tamu kanta. Kenan babu wani wanda zai muna wannan sai mu za mu yi ma kanmu. Allah ya ba mu matasa, kenan babban abu ne a jamhuriyar Nijar. Sannan kuma kun sani dalilin da ya sa ake muna wannan kwabala, saboda muna da arziki a ƙarƙashin ƙasa. Shi yasa duka ake zuwa ake neman a tada zamna tsaye. To, Allah Subhanahu wa Ta'ala muna mishi godiya saboda ku matasa kun yarda kuma kun sani kuma kun kawo jan ƙoƙarinku. Kenan wannan dole ne a muku godiya. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukin Sarki, kuma godiya ta tabbata a gare ku, saboda yau ko mi ya samu mun san da muna da baya, kuma kun nuna kuna tare da Général Tiani. Wannan ba abun wasa ba ne, abu ne na alfahari, abu ne na farin ciki. Muna muku godiya, Allah ya tabbatar da alheri.
Duk dai game da ci gaba da ba hukumomin koli na ƙasar nan cikakken goyon baya sakamakon wannan mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai a filin jirgin saman na Yamai. To, al'ummar garin Take ta ce da ke cikin jihar Damagaram suka fito suka yi wani jerin gwano, inda a ƙarshe suka fitar da sanarwa domin jaddada ma hukumomin na Nijar goyon bayan su, musamman ire-iren ayyuka na alheri da suke yi. Shi dai wannan haɗin kai da goyon bayan da al'ummar Nijar ke ci gaba da ba hukumomin musamman ya biyo bayan jajircewa da jami'an tsaro suka yi suka murkushe shi wannan hari wanda abokan gaba za a iya cewa sun kawo ma ƙasar ta Nijar. Ga ƙarin bayanin da wakiliyarmu Hadiza Yakuba ta aiko mana daga can Damagaram.
Jerin gwanon da suka hada da fitar da wata sanarwa da wasu ƙungiyoyi na farar fulla suka yi a departamentin Taketa shine na nuna goyon bayansu 100% game da ƙoƙarin da gwamnati take yi a kowane fanni don jin daɗin al'umma, sannan da nuna rashin jin daɗinsu a game da harin da wasu 'yan ta'adda suka kawo a filin jirgin sama na babban birnin Yamai. Taron da ya samu kasancewar ɗokacin al'umma, maza da mata, yara da manya, tare da kasancewar wato hukumomi na departamentin Taketa, kama tun daga préfet na departamentin Taketa Abdullahi Isiyaku da wakiltaccen hukuma Abubakar Na Allah da mai daraja Sarkin Garagumsa Mayana Amadu Rufai. Bayan an fitar da sanarwar, sai aka kai ga jawabai. Da farko na préfet na departamentin Taketa Abdullahi Isiyaku da na wakiltaccen hukuma na da'ira ta Garagumsa Abubakar Na Allah, wanda dukkansu suka yaba ma al'umma na departamentin Taketa game da wannan goyon baya da suka kawo ma magabata na wannan ƙasa tamu, tare da kai musu saƙon gaisuwa na magabata na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Daga nasu waje, mai daraja Sarkin Garagumsa Mayana Ahmadu Rufai da mashawarci na Conseil Consultatif na departamentin ta Taketa sun yi kira zuwa ga jama'a kamar haka.
Mai girma mai daraja shugaban ƙasar mu Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da shi da Prime Minister shi Ali Muhammad Lamine Zeine da mambobi na CNSP, bisa irin ƙoƙarin da suke yi, kowa ya gani, babu dare babu rana. Burinsu shine yaya ne ɗan ƙasa zai kwan lafiya, yaya ne ɗan ƙasa zai tashi lafiya, yaya ne ɗan ƙasa zai je lafiya ya dawo lafiya.
Ƙasarmu Allah ya muna ɗumbin arziki na ƙasa. Kenan dole ne 'yan ƙasa, muna kira ga duka al'umma, ku kama duka abin da kuka ga ba shi ba yana faruwa a cikin yankinku, ko wani bako a unguwarka, ko a unguwarka kai, ko a cikin yankin gidanka kaga wani bako yana wucewa, in baka yarda da shi ba, in bako huska sai ka sanar ma da magabata, su suka san me ya kamata su yi. Ba laihi ba ne yau in ka bar wani wanda ake tunanin zai cuta ma ƙasa, baka tai ka ba da labari ba, to da kai da shi kusan duka tahiyar ku guda. Don haka muna kira al'umma da a kama ma ƙasar ga da addu'a, a kama ma ƙasar ga da tsaro, a kama ma ƙasar ga da sa ido. Duk abin da ka gani wanda kake tunanin zai cutar ma ƙasa, ka yi ƙoƙari ka gaya ma jami'an tsaro.
A ƙarshe magabatan gabaki ɗayansu sun yi kira zuwa ga al'umma na a zama tsintsiya maɗarminki ɗaya.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na daren yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake yi muku fata alheri, mu kwana lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma.